Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraren mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na Dausayin Sunayen Allah, inda muke ɗaukar sunayen Allah ɗaya bayan ɗaya, muna fassara su, muna fidda ma'anonin da a ciki, sannan muna nuna yadda suka kasance mafi kyawun sunayen Allah da kuma yadda za a bauta wa Allah da su. Wannan shine shiri na 17, kuma za mu yi magana game da sunan Allah Alkhaliqu da Alkhallaqu. Alkhaliqu da Alkhallaqu dukkaninsu suna nuna halitta ne. Allah shi yake halitta, shine mai halitta. Huwallahu alkhaliqul bari'ul musawwiru. Allah shine alkhaliqu, wanda yake halitta. Alkhallaqu, kamar yadda ya zo cikin Suratul Hijr, inna rabbaka huwal khallaqul alim, da cikin Suratu Yasin, bala wa huwal khallaqul alim, yana nuna shine mai yawan halitta, shi ya halicci duk abubuwan da kake gani na sama da ƙasa, da mutum da aljani da mala'iku da ƙwari da tsuntsaye. Wannan halittar da Allah ya yi da yawa yake muna magana ta cikin Ƙur'ani domin ta nuna muna mu bauta mai, ta nuna ba wanda ya cincinta a bauta ma sai wanda yake halitta. Allazi sabbih isma rabbika la'ala, ka yi tasbihi da sunan Ubangijinka maɗaukaki, allazi khalaqa, wannan da shi ya yi halitta, shi ya halicci mutum, ya halicci aljani, ya halicci dabbobi, ya halicci komai da komai. Allazi khalaqa fasawwa. Don haka sunan Allah Alkhaliqu da Alkhallaqu suna nuna muna yawan halittar da Allah ya yi, cewa duk abin da kake gani shi ya halicce shi, don haka shi kaɗai ya cincinta a bauta mai. Watan bai yi halitta ba don wasa kawai, kawai ya halicci sama kawai muna ganin ta haka kawai, ƙasa. Ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibina law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna inna kunna fa'ilina. Allah ya ce ba mu halicci sama da ƙasa da abin da tsakanin su ba domin wasa. Mu halicce su ne domin ku diba, ku gani, ku bauta ma wanda ya halicce su, ya kasance shi kaɗai ya cincinta a bauta mutum da shi ɗaya ya yi halitta. Haka ya ce game da ɗan adam, ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Kun yi tsammanin mun halicce ku ne domin wasa, kuma cewa ba za ku dawo inda muke ba. Watan Allah yana amfani da halitta, cewa shi ya yi halitta domin ya jawo hankalin mutane zuwa su bauta mai shi kaɗai. Tunda babu wanda ya yi halitta sai shi, to babu wanda ya cincinta a bauta masa shi. Don shi ya ce ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaquna. Shin suna hada Allah da waɗanda ba su halicci komai ba, su kansu halittar su aka yi? Wasu waɗanda ake bauta ma su kansu halittar su aka yi. Daga waɗanda Allah ya halitta, kamar waɗanda masu bauta ma annabawa da mala'iku da wasu mutanen kirki, sai waɗanda Allah ya halitta suka halicce su, kamar masu bauta ma gumaka. Don haka wanda bai yi halitta ba sam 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 bai cancanta ba. Don shi Allah a lokacin da yake tabbatar da rububiyya ta, yake jan mushrikan Makka zuwa ga uluhiyya, yake ta jawo su da halittar da ya yi. Ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Idan ka tambayi su wa ya halicci sama da ƙasa, wa ya halicci sama da ƙasa da abin da tsakanin su, za su ce Allah ne. In ka ce musu wa ya halicci sama da ƙasa, wa ya sawwaƙe rana da wata, za su ce Allah ne. Wata amfani da wannan akan cewa to wanda ya yi halittar nan shi ya kamata ku bauta wa, bai kamata ku shirka da shi ba. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an, yanzu suna shirka ana haɗa Allah da wani, wancan wanda komai bai halitta ba, ba abin da ya halitta shi ya kamata a haɗa da wanda ya halitta. Afa man yakhluqu kaman la yakhluqu. Allah ya ce yanzu wanda ya halitta kamar wanda shi bai halicci komai ba, kuna sa su daidai? Don shi Allah ya kira duk mutane ya ce to duk abubuwan da kuke bauta ma fa ba su kai halitta ba. A cikin Suratul Hajji ya ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lah innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah wa in yaslubhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min dha'ufa at-talib wal matlub. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, duriba mathalun fastami'u lah, an buga misali ku saurare shi ku jiya. Innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban, wa'annan da kuke kira kuma bayan Allah ba su halicci kuda ba, kuje ba su iya halitta. Lam yakhluqu dhubaban wala ijtama'u lahu, kula duk sun taru su halicci kuda. Don haka wannan yana nuna cewa Allah tunda shi yayi halitta, shi ɗaya kamata ka roƙa, shi ɗaya kamata ka bauta ma, shi ɗaya kamata ka kira, shi ya kamata ka yi masa sujuda, shi ya kamata ka nemi tsari, ba wajen boka ba, ko wajen wani waliyi, ko wajen wani mutumin kirki, ko wajen wani gunki.
Don haka halittar da Allah ya kira ka ne alkhaliqu da alkhallaqu domin a gode mai, a bauta mai shi kadai. Sai mun haɗu a wani shiri na gaba, za mu ji wani suna Allah daban. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.